Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 6. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce, "Kaka, magana nake fa." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shamsiya ta ƙara faɗa ganin kakar tata ba ta furta komai ba. Haba Shamsiya, ina abin ma yake wai maye ya ci ɗan jariri? Duk abin nan da kika gani ina sane wai karuwa ta taka mata aure. Ai kowa yayi nagari kansa, ki bari mu ga iya gudun ruwan ungozoma tukunna. Ta faɗa tana kallon Gwaggo da take ta faman sharɓar gumi tamkar ita ce mai naƙudar. Tunda a haifi ɗa da samu ya fi a mutu a bar masa gado. Ki taimaka baiwar Allah, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kuma ai faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. Maganar Gwaggo ce ta yanke ganin Shamsiya tana wani irin mimmiƙewa. Cikin tashin hankali kamar Shamsiya ta kama ta rirriƙe ta tana jijjiga ta. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cewar Gwaggo cikin ɗaga murya tana sakin wani kuka. Jin Shamsiya tana kalmar shahada. Dole ne ni ma in yi salatin nan, kar ki cika da kalmar shahada ki bar ni. Dan na san ni da ke mutuwar kasko za mu yi tun daga hannuna yana maƙale a jikinki. To kuwa kina mutuwa na san tare za a haɗa mu a kabari ɗaya. Gwaggo ta faɗa tana sakin wani marayan kuka da ya sanya ga baki ɗaya mutanen gidan suka jiyo ta. Kakar Shamsiya ma kuka ta fasa mai wani irin ƙara. Ganin jikin Shamsiyar ya sake ga baki ɗaya alamar ta daina numfashi. Shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ni ma mutuwar zan yi yanzu. Ni ma wallahi ba zan tafi ni kaɗai ba. Gwaggo ta faɗa tana kai hannun nata ɗaya ta danne Nasir da yake bayanta, ita ala dole ba za ta sauke shi ba. Tare za su mutu kamar yadda ita ma Shamsiya ta tafi da ita. Malam Mammani Askwane ya shigo yana zabgar salati. Don yana jin kuka ya ji kamar na mutuwa. Da haka yana zuwa ya sufa har neman faɗuwa yake. Sai ga shi a gaban Shamsiya ya yi zaman ‘yan bori. Haka ya wangame baki yana kuka yana faɗin, "Annabi ya san da zuwanki Shamsiya. Allah sa har aljanna ke matata ce." Ya faɗa yana kau da ke gefe ya wani face majina ya goge da hannun rigarsa. Yana ci gaba da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Don haka suka kwatsu suna kukan tamkar dai an ce idan suna kukan Shamsiyar za ta dawo. Yana cikin kukan nan Gwaggo ta dakata da nata kukan ta sauke hannun nata daga baya inda ta danne nasu. Ta ɗauki wani murfin silba da aka kawo wa Shamsiyar ruwa, ta ɗaga ta sauke wa Malam Mammani a fuska. Don a daidai inda hancinsa yake ta ƙwala masa. Zafin da ya ziyarce shi ne ya sanya ya ɗif daga kukan da yake. Kai Mammani, rufe ido ba makanta ba ne, kuma duk girman dutse bai kai ƙaramin goro ba. Kuma wallahi bar ganin ka tara ka kiyaye mai nema. In banda dai son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Ka je har gidan mijina ka rabo ni da makwancina kana ganin na saka hannu zan duba yaro. Yaron ya tsotse hannuna ya riƙe maƙatau, ƙofar da zan janyo hannun ma ta rufe ruf. Sai lanƙwasa mini yatsu ake. Yanzu kuma matarka ta cika ta mutu, ni kuma tunda da sauran kwanana. Maimakon ka san yadda za a yi in kufuta. Sai kawai ka zo kana addu'ar Shamsiya ta zama matarka a aljanna. Ta faɗa cikin muryar kuka. Galala Malam Mammani ya saki baki yana kallon Gwaggo. Dan shi yadda ya ji zafin dukan murfin silban ma sai ya rasa bakin magana. Don sai a lokacin ma ya lura da cewa hannun Gwaggo yana maƙale a ciki. Mamaki al'ajabi su ne suka ziyarce shi kafin daga bisani wani bala'in tsoro ya masa diran mikiya a zuciyarsa. A take ya haɗiye ɗan sauran kukan da yake son yi ya ci gaba da rerawa don ya fara tunanin ma ya tashi ya gudu. Bai yi magana ba, ɗakin kuwa baka jin komai sai jingin kukan kakar Shamsiya. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fara lallaɓawa yana ƙoƙarin tashi. Don shi ya fara tunanin idan ya fita daga ɗakin babu abin da zai ƙara dawowa ya yi. Tabbas ana marin matacce ne don mai rai ya ji tsoro. Wallahi yau sai dai a yi wacce za a yi, ɓera ya zub da garin mage. Wallahi babu abin da zan tsaya yi don yau na ga abin al'ajabi, budurwa da ciki, gauro da yaye. Ya faɗa a ransa yana haɗiye wani yawu muɗuk. Yana dafta tashi Gwaggo ta saka hannunta ɗaya ta danna shi ya koma ya zauna cikin hargagi ta ce, "Mammani, bari ka ji in faɗa maka. Wallahi abin da ba zai yi ba auren ɓera da mage. In banda abin ba'a ne an ce da kare mai sunan maza. Ta yaya kai da muka taru a nan saboda kai? Amma kake neman ka cika rigar ka iska. Ni ka bar ni da hannu laƙume a jikin matacciyar matarka. To ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa." Gwaggwaron ma ta faɗa tana aika masa saƙon harara. Ke Ke ɗin ma ki rufa wa mutane baki. Wallahi ku san yadda za ku yi ku fitar mini da hannuna daga cikin gawar nan. In ba haka ba daga ke har shi sai na mayar da ku ƙananan kiyashi. Yadda babu wanda zai samu damar ganin ku ma bare har ku ba da labarin abin da ya faru. Gwaggo Ramma ta faɗa tana kallon kakar Shamsiya da ta daddage tana rafka kuka. Da Malam Mammani da ya koma ya yi zaman raƙumi sanadin durƙusar da shi da Gwaggo ta yi. Daga kakar Shamsiya har Malam Mammani suka shiga mummunan tashin hankalin jin furucin Ramma. Domin kuwa sun san saboda bokancin marigayin ubanta kowa yana tsoron sharrinta. Haƙuri suka shiga bata amma Fafur ta ƙi haƙura. Ta ce sai sun san yadda suka yi suka fito mata da hannun nata. Kafin a sanar da kowa mutuwar Shamsiyya. Hatta matan gidan ma suna jin kukan amma ba su san abin da yake faruwa ba. Kakar Shamsiyya tashi ta yi daga kusa da Shamsiyya ta dawo bayan Gwaggo ta ce, Mammani, tashi ka kama Shamsiyya ni in kama Ramma. Sai mu riƙa fuskarta ko Allah zai sa a samu hannun ya fita. Sannu Sara mai bakin ta kashi. Ga ki bulu ga ki jaja jaja. Wato kuke fuskata sai ka ce wata a kori kura. Son aje ni ba a fitar min da hannuna ba aje hannun ya guntule gaba ɗaya. In tashi daga Ramma ungozoma in koma Ramma mai dungulmi. Gwaggo ta katse mata maganar. Malam Mammani kuwa shi gabaki ɗaya an dagula masa lissafi. Jin an ce shi ne zai kama gawar Shamsiyya. Yana ganin ta yaya zai kama matar da ɗan jaririn cikin ta ya maƙale hannun ungozoma. Har da lanƙwasa mata yatsu lamarin da yake ƙara dulmiyar da shi kogin tsoro. Ka kama ta cikin dabara ku fitar mini da hannuna. Dan idan dai kuka bari muka yi mutuwar kasko da ita aka binne mu, to kuwa kuma ku sani naku kwanakin sun ƙare. Gwaggo Ramma ta faɗa cikin halin ko in kula. Ko dai in samo busasshiyar kuɓewa sai a dama da ruwa a shafa a hannun ko sulɓin zai samu hannun ya fito. Ya faɗa a ransa yana jin ya samo mafita. Ba sai ya taɓa gawar Shamsiyya ba, don yanzu halin da ake ciki taɓa Shamsiyyar shine babban tashin hankalinsa. Bari in samo wani magani zai taimaka sosai. Ya faɗa cikin rawan murya don yana tunanin ko ba lallai ba ne Rammat ta amince. Shiru ta ɗan yi tana tunani da nazari akan maganar. Kafin cikin ba da umarni ta ce na yadda in dai magani ne. Amma ka sani idan ka gudu ka ƙi dawowa, wallahi ni kaɗai na san hukuncin da zan maka. Wallahi babu inda zan je, maganin kawai zan samu. Ya faɗa yana jin daɗi a ransa don ya hango yadda zai yi ba tare da ya taɓa Shamsiyya ba. Bugum-bugum ya tashi ya fita. Jim kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da wani kwano da ya ɗauko kuɓewar da ya jiƙa. Yana shigowa ɗakin sai ya tarar da Gwaggo Ramma tana kakkarwa. Ita kuma kakar Shamsiyya ta raɓe a jikin bango, ita ɗin ma karkarwa jikinta yake kamar mazari. A tsorace yake kallon su yana son gane asalin abin da ya firgita su lokaci guda daga fitarsa. Da hannu kakar Shamsiyya ta shiga nuna masa Shamsiyya. Da rashin fahimta yake kallon Shamsiyyar don duk tunaninsa ma ko ba mutuwa ta yi ba. Amma abin da ya ƙara dagula masa lissafi ganin tana nan a yadda take tun farko. Yanzu ma haka take. Wato tana kwance kanta ya karkata gefe. Cici cikin Shamsiyya. Kakar Shamsiyya ta faɗa cikin ciccire magana saboda tsabar ruɗin da take ciki. A hankali ya ɗaga idanuwan nasa ya sauke akan cikin nata. Abin da ya gani ne ya haifar masa da wata iriyar zabura saboda tsoro. Ƙafafunsa suka zage suka fara kakkarwa tamkar wanda yake rawa a gaban makaɗi. Har hakan ya haifar da faɗuwar kwanon da ya shigo da shi mai ɗauke da kwaɓaɓɓiyar kuɓewa. Gidan mai gari. Ni wallahi ban taɓa ganin baƙar jaraba irin wannan ba. Haka kawai babu gaira babu dalili ka saka mu a cikin masifar da fitowarta sai wanda ya gani. Salele ya faɗa cikin raɗa shi ma yana sakin nashi marayan kukan mara sauti. Aikin banza roƙon gida a kurma. Wannan abin ai sai ido bebiya ta auri makaɗi. Mai gari ya faɗa hawayen tausayin kansa suna gangaro masa. Da sauri ya kai hannunsa wajen kansa jin inda ya ɗora kansa yana masa zafi. Domin kuwa akan ƙurunƙusun tsakuwar ɗakin ya ɗora kan. Laila. Tunda suka fita suka bar ɗakin ta yi kwanciyarta akan gadon ƙarfen Gwaggo wanda da ƙyar ya ɗauke ta. Duk da haka sai ƙirƙir yake tamkar zai ruguje. Kwanciyar da ke da wuya bacci ya ɗan fara ɗaukan ta. Sai kawai ta ji alamun tusa tana neman hanyar fitowa. A kiɗime ta tashi zaune ta shiga ƙwalawa Taji kira. Don ya zo ko da a kansa ne ko kuma wani mai rabon ta saki tusar. Saboda ta san tabbas idan ta saki tusar ba tare da ta zauna a kan kowa ba to akwai matsala. Domin kuwa tsagar mazaunanta ce take ƙaruwa. Sai wurin ya tsage amma matuƙar ta zauna a kan wani to babu abin da zai faru da ita.
Hakan ne ma ya sanya ba ta yarda ta yi tusa sai ta zauna kan mutum. Don wani lokacin har kuɗi take biyan mutane ta zauna a kansu ta yi tusar. Tunda ta fara kiransa ta ji bai amsa ba sai hankalinta ya tashi. Jin tusar tana neman fitowa sai ta ƙara ƙoƙarin samawa kanta mafita. Ta hanyar tasowa ta buɗe ƙofar ta fito domin zuwa ɗakin da su Tajin suke. Ko ta samu ta kai farmakin yin tusar tata akan mai rabo. Don duk wanda ta fara samu to kakarta ta yanka saƙa. Haka ta fito riƙe da fitila. Su mai gari kuwa tunda suka ji motsin ƙofa suka ƙara shiga kakani gayi. Shi kenan mu yau sai yadda hali ya yi, karuwa ta ga ɗan sanda. In ban da tashin hankali faɗa da mai gari ranar sallah? Ya za a yi a ce sai an zauna a kan mutum za a saki tusa saboda Allah kamar wanda aka samu kujera? Cewar mai gari a ransa ina jin kamar ya yi tsuntsuwa ya gudu don kar Laila ta ritsa da shi. Jin ta turo ƙofar ɗakin sai kowa ya liftan kar masu bacci har da masu sakin munshari akai ake. A firgice ta shigo tana neman ɗauki sanadin jin tusar tana daf da fitowa. Tana shigowa sai ta saita fitila. Ai kuwa ta gansu kwance sun yi murhu da kawunansu. Shi kenan tusata za ta fito cikin salama. Tun daga shi a kawunan mutane har uku zan sake ta. Ta faɗa a ranta tana nufar su cikin sassarfa. Tana zuwa ta daddage ta ɗora mazaunanta a kawunansu inda suka yi murhun, tana ɗorawa tusar kamar jira take ta fito da wani irin ƙara da ya ba da sautin bot. Fitar sautin tusar ne ya sanya kawunan su yin dim tare da ɗaukewar jinsu na sakanni. Sai kuma lokaci guda wani uban wari mai kamar mushen akuya ya mamaye gabaki ɗaya ɗakin. Laila kuwa sake ɗan karkata mazaunan nata ta sake yi domin wata tusar ta samu damar fitowa. Kin kashe mu. Mai gari ya faɗa jin wari da nauyin danne su ɗin da ta yi yana barazanar sumar da shi. Wayyo an saka hancina a tekun maliyar kashi. Salele ya faɗa yana ta ƙoƙari ya samu inda hancinsa zai shaƙo masa wata iskar ba wacce yake shaƙa ba mai wari da ɗoyin tsiya. Malam Mammani. Ƙurawa inda yake kallo ido ya yi. Ganin dai tabbas ba gizo idanuwansa suke masa ba. Sai ƙara shiga mummunan tashin hankali lokaci guda ya ji maƙoshinsa ya bushe. Jama'a kuna ganin abin da nake gani kuwa? Yadda nake ganin cikin Shamsiyya yana rausaya, Ubangiji ya nuna min annabi. Haka Gwaggo Ramma ta faɗa cikin sumbatu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi lima azanta ilayya min khairin faqir. Malam Mammani ya faɗa yana jin jikinsa har wani zafi yake ɗauka kamar wanda zazzaɓi ya rufe. Wallahi Ƙur'ani muna gani Ramma, ba ke kaɗai kike gani ba. Kakar Shamsiyya da abin ya so zautarwa ta faɗa a tsorace. Suna cikin haka sai kuwa suka ga bul jaririn ya bulluƙo kan nasa da tsakiyar cikin Shamsiyya. Sai dai iya kansa ne kawai ya fito. Gaba ɗaya sun ma manta da maganar mutuwar Shamsiyya bare su ce ita ce take motsi. Tunda dai sun san ta mutu, musamman Gwaggo Ramma da hannunta yake ƙunshe a jikin Shamsiyya. Tunda ya fito da kan yake ta rausaya kan alamar rawa. Gabaki ɗaya kasake suka yi don sun yi mutuwar tsaye suna ganin ikon Allah. Musamman Gwaggo Ramma da ta ga saitin da yake kallo. Kafin su gama tantancewa sai gani suka yi yayi tsalle ya fito daga cikin Shamsiyya yana rarraba ido. Hannunsa ɗaya riƙe da cibiyarsa da uwa wacce take faɗowa idan an haifi jarirai. Babu zato ba tsammani ya buɗe baki ya tsanyana kuka irin na jarirai. Gwara dai in yi kukan da kowane jariri yake idan ya duro duniya. Ya faɗa yana ƙara rausaya kan nasa tamkar wani ƙadangare. Kukan da ya yi shi ya sanya matan gidan da suka jiyo kukan suka tabbatar Shamsiyya ta haihu. A daidai gaban Malam Mammani ya dira, ƙafafunsa suka sauka akan kuɓewar da ta zube. Jin santsin ledar tsakar ɗakin zai kayar da shi sai ya saurin miƙa hannunsa wanda babu komai ya kamo rigar Malam Mammani. Malam Mammani kuwa mutuwar tsaye a take ji numfashinsa ya tsaya cak. Jikinsa ya ci gaba da rawa tamkar dai wanda aka saka a firiza. Baba wallahi na kusa shan ƙasa. Allah ya sa kana kusa babana, da tuni santsin kuɓewar nan ya daɗe da tiƙa jaririn da ya dira duniya yanzu yanzu da ƙasa. Cewar jaririn cikin muryar yara ƙanana masu koyon magana. Malam kuwa idanuwansa ya sauke ƙasa suka sauka akan jaririn da ya kira shi da suna babansa. Gwaggo kuwa tunda ta ga jaririn ya nufi wajen babansa sai ta ba da himma wajen karanta addu'a a hankali tana tofawa a hannunta da ya maƙale. Duk da tana rattabo addu'o'in ne ba tare da ta san ita kanta addu'ar me take karantawa ba. Don tana ganin yau mai dogon kwana kaɗai ne zai fita daga ɗakin nan.
Ita yanzu ta daina jin nauyin goyon Nasiru da take ɗauke da shi. Don gaba ɗaya tashin hankalin da take ciki ya danne nauyin goyon bayanta. Cikin ikon Allah sai ta ga ƙofar ta buɗe. Hannun nata karkarwa yake wurin fito da shi daga jikin Shamsiyya. Tana fitar da hannun kuwa ƙofar ta koma ya rufe. A ranta tana ƙiyasta yadda za ta fice da gudu daga ɗakin ta bar ma gidan baki ɗaya. Ɓaram ƙarar rufe ƙofa ya da mikiya a kunnuwan Gwaggo. Da sauri ta yi wani juyi tamkar yadda ake juya muciya idan ana tuƙin tuwo. Ai kuwa ta hangi jaririn nan a jikin ƙofa ya rufe ta ruf, ya jingina bayansa a jikin ƙofa. Yana kallon ɗaya bayan ɗaya. Ni ma yau wace rana muke da wannan sankata-sankatan ƙaddarori suke faruwa, a ce jariri ya fasa cikin matacciya ya fito da kansa. Yana tafiya. Har da magana, abu bai tsaya a nan ba har da rufe ƙofa. Cewar Gwaggo a ranta tana kallon inda kakar Shamsiyya take a raɓe tamkar ka ce kule ta ce cas. Idanuwanta ta juya ta kalli Malam Mammani ta wutsiyar ido. Motsin bakinsa kawai take iya gani, dan bakin nan nasa sai lamisawa yake kamar bakin tsohon da babu haƙora a ciki. Sai kuma yatsunsa da yake ta lazumi da su. To uban ɗan ma kenan, bare kuma ni ungozoma. Ta sake faɗa a ranta tana jin ina ma bata taho karɓar haihuwar ba. Tana ganin ta baro Laila a gida, tana ganin su mai gari suna can ana karɓar gashin aya a tafin hannu. Ashe dai a nan ma wata uƙubar za ta karɓa. Jariri kuwa takowa ya fara yi har lokacin da uwa da cibiyarsa suna riƙe a hannunsa. Yana zuwa saitin Malam Mammani kawai sai gani aka yi ya tashi kamar mai tafiya a saman iska. Sai a tsakiyar kan Malam Mammani. Malam Mammani jin saukar ƙafafun jaririn a kansa sai kawai ya ji tamkar an ɗora masa icen wuta. A hankali ya shiga ɗaga idanuwansa sama, ai kuwa sai ya hangi jaririn yana tsaye a kan nasa. Kafin ya gama wannan mamaki sai gani ya yi an zuro cibiyar jariri tana reto a saitin fuskarta. Ta sauka har wajen ƙirjinsa, kallon cibiyar kawai yake tamkar ya ga ajalinsa. Saboda yadda yake jin bugun ƙirjinsa. Ayyuhan nas, ku saurara, zan yi muku ƙuɗubar Juma'a. Duk da yau ta kasance ba Juma'a ba. Jaririn ya faɗa cikin muryar jarirai amma kuma yana mata ƙalƙala da maganar ustazai. Wani fitsari ne kawai ya ƙwace wa Malam Mammani, dan shi dai yau ga annoba shiga wutar kara. Kakar Shamsiyya kuwa da ta ga jaririn ya ƙwalalo mata idanu lokacin da yake magana, sai kawai ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya kakar ummata, shin baki ga na hau mimbari ina muku kuɗuba ba? Amma kika sunkuyar da kai? Da sauri ta fara yaƙi da bakinta har sai da ta samu nasarar finciko magana. Na'am, na'am, na'am ya jinjirin jikata. Cewar kakar Shamsiyya cikin muryar ustazanci, don ta ga abin yana neman fin ƙarfinta. Ungo? Na'am ya Sheik, ai tuni mun ji mun bi.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, Kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.